Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Assalamu alaikum masu kallon Afirka TV 3, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Ku Bani Shawara. Kamar yadda kuka sani, shirin Ku Bani Shawara shiri ne da kan ba da shawarwari akan dukkan bangarori da suka shafi ɓangarorin zamantakewa na ma'aurata da kuma mu'amala al'umma ta yau da kullum a bangarori daban-daban na rayuwa. Baƙonmu na yau shine Sheikh Dr. Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu a wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akramakallahu, kafin mu shiga cikin shirin, game da kusan tambayoyinmu na yau kusan sun karkata ne akan abubuwa da ya shafi ma'amalar aure da kuma abin da ya shafi auren dole.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malam, ban san mabuɗin da za ka yi mana game da wannan batu ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba'd. La shakka addinin musulunci addini ne da ya ginu akan gamsuwa da kuma yadda da nutsuwa ga dukkan wani abu na cikinsa, musamman abin da ya shafi alaƙa tsakanin mutum da mutum, sawa'un na zamantakewa ne, misali a auratayya, cinikayya, a makwabtaka, wanda waɗannan alaƙoƙi shari'a ta gina su ne akan wato mutum yadda da nutsuwa da amincewa, wanda alaƙa ta aure na farko ana gina ta ne asali yana cikin manufofin da shari'a ta zo ta tabbatar shine wanzuwan ɗan adam a ban kasa, a ci gaba da samun ɗan adam suna samuwa tun lokacin Adam su ci gaba da raya duniya,
Na'am.
wanda duk abin da aka yi a bayan kasa an yi shi ne don ɗan adam. To ta yaya ɗan adam ɗin nan zai ci gaba da wanzuwa? Shari'a ta tsara cewa ta wannan hanyar ne ɗan adam zai ci gaba da samuwa.
Na'am.
Shi ne ta hanyoyi ne guda biyu shari'a ta yadda. Kuma kafin wannan alaƙar sai Allah ya gina ɗan adam da wata gariza, wato wata fitra da ya halicce shi da ita, ita ce ta sha'awa. To sai ya zama na cewa wannan sha'awa yana da amfani ga ɗan adam wajen samar da wannan zurriyar da ake son ya ci gaba da wanzuwa a bayan kasa. Kuma sai ya sanya cewa wannan sha'awar, tare da cewa haka Allah halicci ɗan adam, sai ya sanya masa wato dokoki da ƙa'idodi na yadda ya kamata ya gudanar da wannan sha'awar. Bai bashi ya sawwara ya gudanar da sha'awar yadda shi yake so ya biya sha'awarsa ba. A'a, sai ya tsara masa yadda ya kamata, kamar yadda yake a cinikayya, saya da sayarwa. Babu tilas ka ce wa mutum dole ya sayi kayanka, kamar yadda yake babu tilas dole ka ce wa mutum ya sayar maka da kayansa. La shakka lokacin da mutum zai shiga kasuwa, sai idan mutum yana da bukata,
Gaskiya ne.
kuma wannan buƙatar sha'awarsa ce. Saboda in ka ga ka sayi abu yanzu, wannan waya da take hannunka, ba za ka ce tilasta ka mai wayan nan ya ce maka dole sai ka saye ta ba.
Gaskiya ne.
Kai ne ka gina wa kanka buƙatar kana son wayar. Sai Allah ya sanya a kasuwa akwai wanda kuma wannan buƙatar da kake da ita za ka je ka iya biyan ta a wurinsa. Shi kuma ba duk wanda ya shigo kasuwa ba ne don na kasa kaya a kasuwan kama shi in ce masa dole ka zo ka sai kayan nan. A'a, sai da mai sayayyen sha'awa, kai mai sayarwa kai sha'awan sayar da abin da kake sayarwa. Tunda ba komai da komai kake sayarwa ba, akwai abin da Musamman kake sayar da shi a kasuwar.
Mm.
To haka shi kuma abin da ya shafi alaka ta auratayya akan haɗa ta da irin alaka ta cinikayya.
Mm.
Shi yasa shari'a da ta sanya cewa oke ana haɗa miji da mace su suke haifar da zuriya.
Mm.
To wannan haɗin sai aka kawo cewa akwai haɗin da baya yiwuwa, aka haramta shi.
Na'am.
Sai ya fara da cewa mutum ba zai auri matar da mahaifinsa ya aura ba, ba zai auri mahaifiyarsa ba, ba zai auri ‘yarsa ba, ba zai auri ‘yar uwarsa ba, ba zai auri ‘yar uwan iyayensa ba, maza wato ɓangaren mahaifiya ko ɓangaren mahaifi.
Mm. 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 Mm.
Haka ba zai auri mahaifiyarsa da ta shayar da shi ba, haka ‘yan uwansa wanda suka haɗu wajen shayarwa.
Mm.
Duk da ya gaya maka waɗanda suka haramta a aure su, saboda su za a iya sanin wannan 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 su ne aka haramta. Haka ba zai auri matar wani ba,
Mm.
haka ba zai haɗa ‘yan uwan juna ya da ƙanwa a ƙarƙashinsa ba, kamar yadda ba zai haɗa wato gwaggon matarsa da iyatta a ƙarƙashinsa ba.
Mm. Na'am.
To duk wannan gini na shari'a da aka ce ga waɗannan da suka haramta aure su, sauran kamar yadda yake a cinikayya akwai abubuwan da aka haramta, ba za ka sayi kare ba, ba za ka sayi alade ba, ba za ka sayi jaki misali don ci, ba za ka sayi giya ko ka sayar da giya ba.
Mm. Mm.
Aka lissafa iya abubuwan da suka haramta saboda za a iya kididdiga su ɗan kaɗan ne.
Mm. Mm. Na'am.
Shi yasa Allah da ya faɗi wancan wal muhsanatu minan nas illa ma malakat aymanukum kitaballahi wa uhilla lakum ma wara'a dhalik.
Ma wara'a dhalik. Mm.
Ce bayan waɗannan da aka ƙirga an halatta muku su.
Mm.
To sai shari'a da ta ce ta halatta, bata ce kawai da ka ga mace ka kama ta dole ka zo ka yi me ka ajiye ta ka ce ke ce matana.
Mm. Mm.
Kamar yadda na mace ba za ta ga namiji kawai wanda baya cikin waɗannan tunda ce wara a zalika ta je ta kamo shi ta ce to kai ne mijina.
Mm. Kai ne mijina.
A'a, shari'a ta yi ta tsara hanyoyi cewa to akwai matakin da ake bi.
Mm. Mm.
Shine sai aka tsara cewa to bayan wannan da aka haramta da aka halatta, sai ka ce to akwai neman aure.
Mm.
A wajen neman aure bayan akwai manufan da yasa za ka yi auren, shine me manufar?
Mm. Na'am.
Shine haifar da ɗan adam ya ci gaba da samuwa, shine haihuwa, shine asalin manufa.
Mm. Na'am. Ta aure.
Da kuma wannan sha'awar da Allah ya halicci ɗan adam da shi, hanyar da aka ce to tun da dai wannan abu ne na halitta ba mutum ne zai ƙirƙiro shi ba, ta wace hanya zai iya biyan wannan sha'awar?
Mm. Mm.
Sai aka ce ta hanyar auratayya. To kenan kaga akwai manufa manya-manya guda biyu na cewa gashi an halicce ka da sha'awa, amma kuma sai aka tsara maka ta wannan hanyar za ka bi, wanda in ka bi ta zai zamana hatta wannan sha'awar da ka biya kana da lada a kansa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wanda ya kamata duk mai aure lokacin da zai zo wa iyalinsa ya halatto da wannan, saboda sahabbai sun yi mamaki da annabin Allah, hadisin Abi Dharr da ya ce wa fi but'i ahadikum sadaqa, wajen saduwan ɗayanku da iyalinsa yana da ladan sadaka.
Mm. Na'am. Salam. Mm.
Suka ce ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu sadaqa, ce ɗayanmu ne bukatarsa ne fa, sha'awarsa ne ta dame shi ko iyalinsa ya biya, amma ce yana da ladan sadaka.
Mm. Mm.
Annabin Allah ya ce masu kuna ganin da zina ya je yayi yana da laifi? Wannan duk don kwaɗaitarwa cewa ba wai kawai ka yi sha'awar ba, saboda idan sha'awa ce kaɗai mutum ya biyewa to ya kusa kama da mutanen Annabi Lutu, wanda kenan idan sha'awa ce kaɗai za ka iya zuwa matanka ta dubura ka ce kai sha'awar da kake yi kawai ka zo mata ta dubura.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Su kaga shari'a ta haramta.
Na'am.
Kenan akwai sha'awa, sannan akwai yadda ya kamata ka biya sha'awar. Shi yasa da Allah ce nisa'ukum harthun lakum, matanku gonakinku ne, fa'tu harthakum anna shi'tum.
Mm.
Gona me ake mata?
Shuka.
Shuka ake yi.
Mm.
Za ka yi shuka kana son me? Abinda ka shuka ya fito ka kuma girbe shi.
Mm. Na'am.
Kaga ashe ka zo wa gonar ta inda za ka shuka abin da zai fito. Kaga kenan akwai inda ake nufi ko da matarka gonarka ne, Ta inda gonarka ba a ce ga iya ta inda za ka shigo gonar ba, amma dole manufa na wannan noman duk duniya an haɗu a kansa shine za a yi noma ne saboda a samu amfanin noman nan da ake son a yi.
Gaskiya ne. Mm. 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 Amfani. Mm.
Amma ba a ce maka dole ka shiga ta arewa ko ta kudu ko ta yamma ko ta arewa ko ta abin nan ba.
Mm.
A'a, an dai yadda ka yi nomanka kuma ka zamana ka zaɓi, kaga hatta gona da zaka zaɓi wadda ta yi maka ne, ba za ka je gurin da kowa ya kaurace masa saboda akwai kasa matacciya ko ƙasar da cike kanwa ko gishiri ne a gurin, ba abin da yake tsira ka ce kai kana son ka yi noma a gurin.
Ka ce kai a nan za ka shi. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kaga a hankali ma bai ba. Saboda haka shari'a sai ta tsara cewa ok, to bayan waɗannan aka ce to ta hanyar da zaka biya ka tsare kanka kuma ka samu lada. Saboda in kai noma ma ai kana da lada, ka ci ka ciyar, dabbobi za su ci.
Na'am.
Shi yasa annabin Allah ya ce duk wanda ya noma duk abin da ya ci na dabba ya ci daga wannan abin da aka noma kana da lada.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Saboda haka kenan a shari'a sai ta tsara cewa ta hanyar auratayya ɗan adam zai wanzu.
Mm.
Auren nan kuma babu tilas a ciki, tunda za ka ga a shari'a da ta tsara cewa ka nema,
Mm. Mm.
ai nema za ka ga abin da kake so ne, wadda kuma kake nema ita ma za ta ga abin da take so.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda idan aka samu wannan tawafuƙin
Mm.
to kenan abin da ake hangowa zai tabbata.
Na'am.
Saboda me? Shi yasa aka ce ka nema, tunda a baya shari'a ta sa ƙa'idodi wa ɗan adam wajen kallonsa.
Mm. Mm.
Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Mm. Mm. Mm.
Ka faɗa wa muminai maza su rinsa ganinsu su kiyaye farjinsu, hakan nan muminai mata.
Mm.
To wannan akwai inda aka yadda kuma nan kuma a yanzu aka ce ka kalla.
Mm.
Me karansa idonka daga kallon matar da bata halatta maka ba, wanda kallo yana abin da yake gina shine ɗan saƙon da yake zuciyar mutum.
Mm. Na'am.
Saboda da ka kalli abu ne zaka ce ya maka kyau, a'a bai maka kyau ba.
Mm.
Kamar in ka je kasuwa, shi yasa aka ce kada a sayar da abin da baya hannu ko abin da baka gan shi ba ko ba zai sifantu ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka dole ne ya zama na cewa ka ga abin da kake son ka saya, waya, an ce maka oke ina bukatan waya kaza, kawai sai mutum ya baka labari ka saya.
Mm. Na'am. Ina.
Dole yana bukatan ka ga abin.
Mm.
Kamar yadda shi wadda za ka sayi kaya a guransa yana buƙatar ya ganka saboda kar ya tura maka kaya kuɗinsa ya salwanta.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka a nan sai aka ce to shikenan, tun da da an hana ka, to yanzu kana son ka gina wata alaƙa tsakaninka da wadda za ku zauna.
Mm. Mm.
Na ɗaya, abubuwan da ake buƙata kafin ka je ka shiga wannan alaƙar, annabin Allah ya faɗe su.
Mm.
Na ɗaya, kai ɗin namiji ne mai sha'awa,
Mm.
sa'an nan kana da ikon ɗaukan nauyi.
Mm.
Baka cewa daminan bana zan nome hekta kaza, alhali kobo ɗaya baka da shi, baka da iri, baka da taki, baka da ma filin da za ka yi mai.
Mm. Ka ga noma ba zai yiwu ba.
Kaga ba zai yiwu ba.
Mm.
Duk yadda kake son noma ba zai yiwu ba.
Mm.
Kenan lokacin da ka yi tunanin wannan, na ɗaya ka zama kana da sha'awa, wanda abu ne dole.
Mm.
Shi yasa Allah ta'ala da ya zo bayanin mata waɗanda ya kamata muharramai da za su iya mu'amala da su, ya ce wa ulil irbati minar rijal ghairi ulil irbati kai, wato mazajen da kwata-kwata bai da sha'awa shi a rayuwarsa.
Mm. Mm. Mm.
Yadda za ka taɓa teburin nan ba ka jin sha'awan wani abu cewa wani abu ne, to haka shi gurinsa iya damuwarsa ya ci abinci, mace ba damuwarsa ba ne.
Mm. Mm.
To kaga a ya zama na kana da sha'awa, sa'an nan wato kana da hali na ɗaukan ɗawainiyar wadda za ka auro. Saboda amana za ka ɗauko. Ita mace 'yar gata ce a musulunci.
Mm.
Tun da take a rayuwarta ba nauyin da aka ɗora mata na abin da ya shafi hidimomin rayuwa.
Komai nauyinta ita za ta, akwai ɗauka za a yi.
Daga yawa kafin ta zo iyayenta An haife ta iyayenta, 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 har radda za ta koma ga mijinta, har kuma ta zo ta koma ga 'ya'yanta ko ga 'yan uwanta.
Mm. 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 Na'am.
Shi yasa shari'a a wajen kaso da adalci irin na shari'a bai ɗora mace ɗawainiya ba, ya ba ta dai dukiya, tunda ita dukiyan a zaune yake, sai dai ta haɓaka shi, ba ɗora mata nauyin komai ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Shi yasa namiji a ce a bashi kaso 2 saboda ɗawainiyan da aka ɗora masa.
Mm. Mm.
To a nan kana da waɗannan sifa guda biyu, sha'awa da kuma ƙarfin ɗaukar nauyi.
Mm. Mm.
Da kuma bayan waɗannan akwai adalci.
Mm.
Ya zama na za ka iya yin adalci. Misali, kana da wadata, kana da sha'awa, ta inda in ka auri guda ɗaya misali ba za ta wadatar da kai ba.
Mm.
Kai ƙaddara guda ɗayar ma, ya zama akwai adalci.
Mm.
Adalci ta inda waɗannan abubuwan da muka faɗa za ka yi su. Ɗaukan nauyi da muka faɗa za ka ɗauka. Ɗaukan nauyi ya shafi tufatarwa, ciyarwa, gurin zama, da bukatu na karantarwa da karatu.
Mm.
Waɗannan abubuwa ne na larurar rayuwa da za ka ɗauki nauyin iyalinka kuma ka yi adalci a ciki. Wadda kenan a nan idan kana da waɗannan sifa sai aka ce to ka nema. Nema shi ma shari'a ta tsara yadda za ka nema. A nan yanzu daga cikin abin da zai tabbatar da abin da shari'a take buƙata na samun wanzuwan ɗan adam da kuma biyan sha'awa shine ka ga abin da kake so.
Mm. Mm.
Shi yasa shari'a ta ce ka nema. A wajen nema shari'a ta yadda ka gani.
Mm.
A yanzu da an sa maka cewa kar ka kalla, amma tun da a yanzu kana so, shari'a ta ce to in ka je nema ka kalla.
Mm. Na'am.
Hadisai ne tabbatattu. Akwai hadisin Muslim, hadisin Abi Huraira, da wani sahabi ya zo ya ce wa annabin Allah ya nemi aure cikin Madina, cikin matan Madina.
Mm.
Annabin Allah ya ce ka kalle ta? Kaga bai ce masa ya addininta ba, saboda ya san in ya je bincike kuma yanayi irin na Madina ai addini suke da shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To amma akwai ɗan adam Allah ya sanya masa kowa da test ɗinsa na abin da yake so.
Na'am. Mm.
Abinci ne, kowa da test ɗinsa na abinci.
Gaskiya ne.
In ji Hausa sun ce abincin wani guban wani, wani in ya ci guba ne.
Gaskiya. Mm.
Saboda haka kamar yadda yake, shi yasa hadisin da ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullah ibn Abbas, ya ce mafi tsadan abin da mutum ke taskance shi shine mace wadda in ka kalle ta za ta faranta maka.
Mm. Mm.
Kaga kenan ɗaya da cikin matakai na ka samu iyali, ‘ya'ya, ka samu biyan wannan buƙata da ake faɗa na sha'awa, ka samu abin da kake so.
Mm.
Duk yunwan da kake ji, idan abincin da aka kawo maka baka sha'awarsa, ba za ka koshi ba.
Gaskiya ne.
Kullum kana jiran wani abincin ne.
Mm.
Kamar yadda ita kanta lokacin da ka je, ita ma akwai sifofi da yanayi da take so, wanda ita ma a nan shari'a ta ba ta wato a ‘yanci. Saboda haka kaga batun tilastawa a nan shari'a ta tunkuɗe shi.
Mm.
Tunda kenan kai a yanzu ba zan ɗauko kawai abu in ce maka wannan shine abin da na zaɓan maka ba.
Gaskiya ne.
Dole sai na san test ɗinka, na san irin abin da kake so da yanayin da kake so da kalar da kake so.
Na'am.
To haka shari'a ta tsara wannan cewa a nemi aure shine idan ka je shari'a kaga sai ta bar abin al'ada kuma ta yi ne
Ta hukunta abu.
ta taka rawa a ciki.
Mm.
Bata ce maka in ka je ga irin kalmomin da za ka faɗa ba,
Mm.
ga kuma ranar da za ka je ba, ga kuma inda za ka abin nan ba. A'a, shari'a ta ce dai ka nema.
Mm.
Kuma a neman nan ka yi ƙoƙari ka ga abin da zai sha ja ka zuwa ka aure ta. Shi yasa a kuskure ne wani lokaci kawai in baka labari ka ce ka yadda ku yi magana a waya ko a turo maka hoto, watakila hoton nan ba shine asalin yadda take ba.
Mm. Tunda yanzu zamani na gyaggyara hoto ma mm.
Tun da hoto a yau yauwa za a iya mutum baƙi ne ya fito maka a me fari kal bai da hanci ya ce ya yi me Ya yi kwaskwarima.
Fari. Mm.
Shi yasa yana daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su in za a nemi auren nan physically, in dai da yiwuwa ka gani physically, saboda akwai fente-fenten da yau suke nan.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Mace za ta iya fente kanta kamar yadda shi namijin zai yi fitowa na yaudara.
Mm.
To amma shi sa aka ce ka nema, in ka je ka gani. Shine annabin Allah ya ce, hadisin da ya tabbata a sunan, akwai hadisin Mughira, akwai hadisin Jabir. Annabin Allah ya ce in Allah ya jefa mutum son neman wata, to ya ƙoƙari ya ganta.
Mm.
Shine Jabir ya ce da na so na nemi wata, na rinka ƙoƙarin yadda zan yi na ganta. In na je gidan in yi ƙoƙari, saboda kowa da test ɗinsa.
Mm.
Test ɗinsa wani akwai abin da yake son ya gani a jikin mace, shi kawai ke burge shi.
Mm.
Saboda me? Kamar yadda na faɗa ne, idan ka ɗauko abincin da baka sha'awarsa, wallahi ba za ka yi masa abin da ya dace ba, ba za ka yi masa adalci ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka da ka je misali akwai kai kowa da test ɗinsa, ba wanda ya isa ya ce maka ni irin wacce nake so irin ta kai kake so, irin abin da nake so in gani a jikin mace irinsa kai ma kake so.
Mm. Mm.
Kowa da irin abin da yake so.
Mm.
Saboda haka shi yasa aka ce Jabir ya ce da na je zan nema na dinga laɓewa ma, saboda shi akwai wani abin da yake son ya gani.
Mm.
In ya ga wannan abin to ya samu abin da ya natsu da shi, wanda idan ka samu abin da ka natsu da shi, ka yadda dukkan wani ɗawaina za ka iya yin masa, za ka ji ma daɗi kake yi.
Mm. Gaskiya ne.
In ma jirgi ka sayo wa matarka, za ka ji ne wani abu ne da yake maka daɗi a ranka, ka yi masa abin da kake so, za ka yi abin da zai daɗaɗa masa.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Lokacin da kake biyan bukatanka za ka ji ka gamsu.
Mm.
Amma da wannan wani labari wani ya bani, Balarabe ne, mun haɗu da shi a wata tafiya, labari ya shigo, ya ce an masa aure,
Mm. Mm.
amma auren da aka masa kawai an masa aure ne wadda babu nema babu gani.
Mm.
Ya ce yaran su shida, amma har yanzu yana ji baya son ta.
Subhanallah.
Saboda me? An samu wannan giɓi na cewa ba a yi nema aka ga abin da ake so, wadda shi yana ɗaya da kin sinadaran da za su za a zauna lafiya.
Mm.
Saboda haka wannan duk zaman da ake kawai zama ne na dole, wanda har yanzu a zuciyarsa akwai buƙata.
Mm. Mm.
Na ce wannan matar kawai haihuwa ake yi, amma a irin sha'awarsa bai biya sha'awarsa ba, saboda abin da yake so bai samu ba.
Mm.
Saboda haka a dinga lura da irin wannan. Wani lokaci za ka zamantakewa an dinga samun matsaloli.
Mm.
Wallahi watakila abin da da yake so a mace bai gan shi tattare da wannan matar ba.
Mm.
Saboda haka duk zaman da suke yi, abu kaɗan zai faru kaga ya fusata.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ita kanta, ita ma tana da test ɗin da take so.
Mm.
Tare da cewa kar mu manta fa duk yadda muke maganan nan, addini shine farko, halaye na gari da waɗannan abubuwa suna nan.
Na'am.
To amma akwai sifofi da su ne secondary da ake cewa al-maqasid al-far'iyya athanawiyya, da su ne ginshiki na wanzuwan abin da ake buƙata.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Abin da nake faɗa don tabbatar da waɗannan manufofi na samuwar ɗan adam da biyan buƙata da kange mutum, to dole sai ya samu wannan abin da muke faɗa na kallo. Za ka ga cewa babu tilas, baya jin duk wata wahalan da zai sha, zai ji ai shi ya nema, shi yake so, ba wani ne ya ce masa ya aura ko ya tilasta masa ita.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Da wata rana ana zaune masa iya gaya mata in wani ne ya tilasta shi, ba don wani ba, ba zan aure ki ba.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka kaga batun tilastawa duk babu shi. Shi yasa shari'a da ta ce a nema, bayan nema iyaye ai magana zai isa gurinsu, sai aka ce su kansu kar su aiwatar har sai sun nemi shawara.
Gaskiya ne. Mm. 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 Na'am.
Na ɗaya, uba ya shawarci mahaifiyar yarinya, kamar yadda ya tabbata sunan a cewa ku shawarci matanku game da 'ya'yanku mata.
Na'am.
Kar uba kawai ya sungumo wani wanda yake ganin shi ne ko kuma ya nema kawai ya aurar da ita, saboda uwa tana da rawar da za ta taka wajen zamantakewan 'yarta da miji, saboda su suka fi kusa da juna, su suka fi tattaunawa, su suka fi shawara.
Mm. Na. To malam, ga waya ta fara shigowa.
Tayyib.
Bari mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Malama Ummu Fatima, barka.
Barka da zuwa.
To malama, barka da zuwa shirin Ku Bani Shawara. Kin ji batun da malam yake, wacce shawara kike nema daga gurin malam?
Eh, to mu da ke yanayin wutan NEPA yanzu dai na kunna, kuma Allah ya sa waya ta ta shiga.
Na'am.
Eh, daman ni shawara ce nake nema daga malam.
Na'am.
Eh, ina nan ina tare da mijina, muna zama lafiya cikin rufin asiri da aminci. To, kuma ni daman na kasance tun da gaskiya ba ni son namiji mai biye-biye haka, mu'amala da matan banza. To, har ya taɓa min alƙawari cewa shi ba zai ƙarin aure ba. To, amma kuma yau da gobe na fahimta wannan buƙatar ba wai yin mutum ba ne, kamar ɗabi'a ce ta namiji.
Na'am.
To, sai na ce kar yana riƙe da alƙawarin. Na yi mishi magana, nake cewa ya alƙawarin, sai ya shiru. Na ce to ba sabuntawa nake buƙata ba, wannan abu Allah ne ya halitta, amma duk abin da za ka yi, ka yi shi fi sabilillahi. Ni ban son biye-biye.
Na'am.
To, na ce mishi in dai za ka nema aure na halali, ba komai, za mu san yadda za mu juya, kuma Allah ba mu haƙurin karɓan jarabawa.
Na'am.
To dai muka yi haka da shi. To amma kuma duk da haka ɗin ma, abin da nake gudu sai na ga kusan haka yake faruwa, don gaskiya ba na son mu'amala ne da matan banza. Shi yasa na iya daura zuciya na na furta masa haka. To amma daga baya na zo na fahimci cewa gaskiya yana ɗan irin chat ɗin batsa da waɗansu mata. To amma a hankali ma na lura kamar akwai wata guda ɗaya ce. Kamar irin ba dai barkatai ba, amma akwai dai ɗaya haka. Wanda hakan yake ɗan iya wanzuwa tsakanin su. Don kamar muna tare, wannan lambar ne in aka neme shi ko kuma aka turo message yake iya gogewa a take haka, tunda muna zama mai hira tare, ko kuma shi ne call ɗin da baya iya sakewa. To shi ne da na fahimta haka sai na ɗan fara mishi magana, nake nuna mishi duk abin da zai nema ya nema daga ni halaliyar shi, duk abin da yake so na mishi a dabarance, social abubuwan nan ba abin da zai rasa. Ina iya bakin ƙoƙari na, nace in akwai wani abin da yake ne yake buƙata ya ɗan nuna alamu ko wani abu, za a san yadda za a yi saboda a ɗan inganta zama. To dai sai ya nuna min kamar ba komai haka dai, baya ma so a yi waɗannan maganganu. To amma kuma gaskiya na ga har yanzu ɗin yana ci gaba da tsunduma cikin wannan abun, ba wai ya fasa ba ne. Don yanzu ina lura da shi haka yanzu ya yi kusan za a ce shekara guda. Kuma na ga har yanzu wannan matsalan dai tana nan. To shi ne nake neman shawara a wajen malam, ya zan tunkare shi da magana, ya za a yi in samu ya rabu da wannan ɗabi'a.
To shikenan Ummu Fatima, insha Allah za ki ji shawarar da malam zai bayar insha Allah.
To shi kenan, na gode.
To mun gode. Amin amin. To karamakallahu, ka ji.
To alhamdulillah, kusan dai yawa akan gabar da muke bayani a kai ne.
abin da ya fito ne
Mun kawo abubuwa guda biyu da suke sa mutum ya yi aure. Shine mutum ya halin ɗaukan nauyi da kuma yana da sha'awa da zai biya wa kansa buƙata da iyalinsa buƙata. Wanda mutane kuma sun fi kamar yadda a nauyin kowa da nauyin da Allah ya ɗora masa, wani yana da halin.
To malam, ga wata waya da ta kuma shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka zuwa Afirka TV 3 da muke tare.
Da Ma'amu Ali da Kaduna.
To Ma'am Muallim, bismillah, wace shawara yake yi ma daga gurin malam?
Ina so ne dama malam ya bani shawara akan zamantakewa na da mijina.
Na muna jinki.
Eh malam, mun yi aure da mijina tsawon shekara 9 kenan. Amma har yanzu gaskiya ne zaman nawa da ke sai a hankali.
Kuma auren
Kan
Kuma malam
so suka yi.
To, kin ji malam yana tambaya kuma auren so kuka yi ke da shi?
na? Eh malam, auren sa muke da shi, amma gaskiya yanzu abubuwan sun canza, inda yanzu aka je da abinci ko suturar sawa kusan komai yanzu ya dawo kaina, in musu magana baya iya, kuma sannan uwansu ba sa ganin mutuncin yaran.
Na.
To shi ne nake neman shawara akan zamantakewa na da shi, inda gaskiya ga yawan aibanta ni da yake yi, inda ya taɓa ce min na tsani junior virus, ya zo ya ce min ban da asali, ni ban san mutuncin kaina ba, abubuwa dai ga su nan dai daban-daban.
To shikenan insha Allahu.
To shi ne nake so. Shi ne nake so malam da Allah ya taimake ni da shawara akan zamantakewa na da shi. Inda maganan ma har ya kai gaban iyayena, amma dai har yanzu abin sai a hankali.
To insha Allahu za ki ji shawarar da malam zai bayar.
To shi kenan, a tashi lafiya, na gode.
Amin amin.
Muna bayani akan wacce da take bayanin wato yadda ta fahimci mijinta
Na.
kamar yana bukatan ƙarin aure.
Yana ɗan kula wasu.
A shawara na farko ga mazaje, babban kuskure ne duk yadda kake son mace ka yi zarɓaɓɓiya ka mata alkawarin ba za ka ƙara mata abin nan ba, saboda babu abin da mace take haddacewa irin wannan.
Gaskiya.
Duk za ta iya mantawa da komai, amma ba za ta manta da wannan ba. Saboda ka kula da wannan. Kuma alkawari ne da ya kamata a cika shi. Wannan malamai sun faɗa, daga cikin Albani ma ya nassa akan wannan. In ka mata alkawari ba za ka ƙara mata aure ba, kar ka ƙara. Saboda ka babban kuskure ne kai wannan alkawarin, saboda ba wadda ya san mutum fiye da kansa.
Na.
Kamar yadda muka faɗa, sha'awa kowa ya san yadda yake. Ba wadda za a zo a ce masa sha'awarsa kaza ne ko kaza ne, shi da kansa ya sani.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan kenan. Na biyu, ga matan kansu su ji tsoron Allah. Kar ita ta bijirar da wannan. A misali sharaɗi, kin ga yana son ki, ki ce to sharaɗi na in dai kana so na kar ka ƙara min aure. Wannan ma kuskure ne a ɓangaren mata. Ke ce za ki yi abin da watakila zai sama ya manta cewa yana tunanin wata mace. Wanda wannan yana ɗaya cikin shawarar da zan bata. Me ta gaza, me take ganin ya ja, daga wani lokaci ta lura ya tsallaka, ya soma kallon wata ko ya soma tunanin wani abu daban. Shin tun da suka yi aure, shin ta lura misali ba ta gamsar da shi? Wanda ko da ya mata alkawari ta ji tsoron Allah. La shakka shi dole ya cika, amma ita za ta iya tunda hakkinta ne. Ta lura kamar yadda ta faɗa, Allah ya saka mata da alkhairi, tana son mijinta da alkhairi.
Na.
Ba ta son ya faɗa abin da Allah zai fushi da shi. Ba ta son ya faɗa abin da yake zunubi ne. Ba ta son ya faɗa abin da yake saɓon Allah ne. Yasa ta lura cewa bayacin ya mata alkawari, to amma ga abin da yake fitowa. Saboda ka kamata ya yi ta fito ta tattauna da shi. Ce masa to ni hakikatan alkawarin da ka yi, wanda mace tana da wannan sharaɗinta ne, misali kwana, saka hakkin mace ne, ko a haila ko haihuwa, namiji bai da ikon ya ɗauki kwanan ya ba wadda ba ta cikin lalura, sai da izinin wadda take nata ne kwana.
Na. Na.
Ta sauko ta ce to tun daga halin da nake ciki na yafe maka kwanakin da zaka man ka je ka yi wa 'yar uwata.
Na.
Kaga ta sauko. Wannan Allah ba zai kama shi ba. Kamar yadda yake ka ba da bashi ka ƙara da ruwa haramun ne, amma wanda ka bashi bashi don kyautatawa da ya zo mayarwa sai ya ƙara maka wani abu
A bisa ganin damar shi.
yawa, a bisa ganin dama da jin daɗin abin da ka masa a lokacin da yake cikin buƙata, ka biya masa bukatarsa. Wannan ka karɓa halal ne, halak malak in ji bahaushe.
Na'am.
Saboda haka haka ita ma tun da Allah ya sa tana lura, to a nan na ɗaya shi ma ya ji tsoron Allah. Allah ya ba shi kofofin da wato zai iya wato Kange kansa daga fadawa abin da ke na haramun.
Mm.
Shine auren nan.
Na'am.
Tun da mace ɗayan nan bata ishe ka ba,
Mm.
babu laifi ka nemi gurin matarka.
Mm.
Kamar yadda kwanan nan kwanakin da za ka yi a nan, misali kana da buƙata ka matsu, wannan a yau ba yadda za a yi ka samu biyan buƙata tare da ita, za ka iya nema a gurinta.
Mm. Mm. Na'am.
Wance ki yi haƙuri ki bani dama in kwana, zan je ɗakin wance.
A gurin. Mm.
Wannan duba ba zubar da kai ba ne.
Mm.
Saboda haka shawara ita idan ta lura cewa wannan halin, to ta fito ta tattauna da shi.
Mm.
Ba tare da ta nuna ta gane wani abu ba, saboda idan ta nuna ta gane wani zai iya haifar da husuma a tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Ita ta fito ta ce ta lura da kaza da kaza, ai ba wadda ya san sirri, ba sirrin da kai sirri tsakanin miji da mata.
Gaskiya ne.
Ita ta san guraren rauninsa, ita ta san lokacin da ya dace ta masa magana, ita ta san lokacin da bai dace ta yi masa magana ba.
Mm.
Saboda haka ta lura da lokacin da yake ya dace cikin nishaɗi, cikin abubuwa, ta gwada masa. Ta lura kamar da yana bukatan ƙarin aure, me ra'ayinsa, me ra'ayinsa?
Mm. Mm.
Ke kina ganin kar ki nuna abin nan, ke kanki ki nuna interest na cewa yauwa ni fa ina bukatan ka ƙara aure, ina bukatan abokiyan zama.
Mm. Ta nuna ita tana buƙatar abokiyar zama. Mm. Mm.
Ko me kake gani?
Mm.
Na ga mata sun yawa, kuma mata yau zaka ga muna lura in tana da wata alaka da mata ce, zaka ga mata wajen fira sukan faɗi maganganu, ni ko ba na son irin wannan abubuwan.
Mm. Ƙila ma in tana da yara ta ce ko unguwa ko wani abu wanda kula da yara da waye.
Yauwa, yauwa, ka gani.
Mm.
Saboda haka kaga, saboda haka ta biyo masa ta wannan hanya ba tare da ta nuna cewa akwai abin da ita ta lura yana yi ba.
Mm. Mm.
Shi kansa zai sha ruwan jikinsa ta inda zai ce, to tun da ta buɗe, saboda ku sani ko ta maganar da Sheikh Ja'far rahimahullahu ya faɗa, mace tana da wani ƙwarjinin tsoron da miji yake da shi, yake ji gare ta, ko ba dukanka ko zagin ka za ta yi ba, ko da ita ne take ka nema, za ka ga yana da nauyi ka faɗi ko ka yi hira da wacce kake so a gabansa, a gabanta.
Mm. Amin. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan kwarjinin haka Allah ya matsu shi, cewa za ka ji wani irin kana tsoronta, tsoronta ba duka za ta yi maka ko zaki ko ɗinsu, amma haka kawai za ka ji irin wannan kwarjinin ya same ka.
Mm. Mm. Mm.
Na fatan za a gaskata ni akan wannan abin.
Na'am.
Kamar yadda ni na gamsu da lokacin da malam ya faɗi maganan, wallahi na yadda cewa haka ɗin ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka watakila wannan kwarjinin da gudun, kamar yadda kika lura cewa idan ta yi masa text ko wani abu maka yana ɗari ɗarin, baya son ki sani.
Mm. Mm. Baya son yi a gabanta.
Saboda haka ki biyo masa ta hanyoyin da za ki iya ganin cewa ya fahimci fa kin buɗe masa wata shafi na cewa a yanzu ke kin sake waɗancan makamin da ya baki na sharaɗin ba zai ƙara miki ba.
Ta ƙofa. Mm. Mm. Mm.
Ke ce kika nemi cewa kin sake wannan, kin ba shi dama don ki tseratar da shi.
Yanzu ta haƙura. Mm.
Wannan shine zamantakewa, shine ku anfusakum wa ahlikum.
Na'am. Na'am.
Ki taimaka masa, ya taimaka maki wajen tsira
Mm.
daga azaban Allah.
Na'am.
Tunda kin lura zai iya faɗawa, to ki gaggawa ki ceto shi.
Mm.
Amma ta hanyar da muka faɗa, kar ki nuna masa kin fahimci yana wata alaƙa.
Na'am.
Kin fahimci dai yana bukatan aure, ki buɗe masa hanya, ki jefa masa, ki kuma ci gaba da roƙon Allah.
Mm. Na'am.
Da kuma idan abin ya ki citira, ki nemi wadda za su iya shigowa a tattauna maganar, ko abokaninsa, saboda mutum baya rasa abokin da yake ji da shi.
Gaskiya ne.
Cewa misali za ki iya bijirar da wannan maganar ta inda wato su kansu za su nuna masa, tunda su ba wa, tunda ya ɓoye maki ba zai yiwu a ce yana nema ba cikin abokaninsa wanda ya sani ba.
Mm.
Saboda haka in kika jefa shi ta nan, watakila Allah ya sa.
Mm.
Kuma maza su ji tsoron Allah kamar yadda muka faɗa.
Na'am.
Idan ka san kana da hali sha'awarka tana da ƙarfi, to ka nemi mafita na ƙarin aure. Saboda abin da ke faruwa, Za ka ga mutum da hali da sha'awa, matar shi ta zama masa alaƙaƙai, ta hana shi ita, gwara ya je ya lalace.
Mm.
Wallahi ya ji tsoron Allah, ya nemi yadda za a yi ya gamsar da matarsa cewa shi yana da bukatan zai ƙara aure.
Subhanallah. Mm.
Shi ma kamar yadda muka ce ya bi hanyoyin da zai iya yiwuwa ya gamsar da ita, tunda ba abin da ya gaza na biya mata bukatunta.
Mm. Mm.
Wanda a nan shi ma wani akwai shi da burin tara mata, amma ya ji tsoron Allah, ko da yana da hali na kuɗi, watakila hali na sha'awa, ba zai yiwu ya wuce mace ɗaya ko biyu ba.
Mm. Mm.
To wannan ma ya ji tsoron Allah, ya takaita a kan iya abin da ya san, tun da hakkinta ne ya kange ta ita ma ta kame daga tunanin wani namijin daban.
Mm. Mm.
Kamar yadda shi ma hakkinsa ne ita ta san cewa idan ba ta gamsar da shi ba ya nemi ya ƙara, saboda duk wannan ya kange kansa daga faɗawa abin da Allah ya hana.
Mm. Na'am.
Saboda haka kenan insha Allah in za ta bi waɗannan hanyoyi za a samu wato maslaha, ta iya wato fitar da shi daga wannan kangin da ya faɗa na ƙoƙarin ƙila faɗawa biye-biyen da take faɗa.
Mm. Na'am. Na'am.
Wataƙila ba biye-biyen ba ne, yana son ya yi auren ne, amma saboda kwarjinin nan da take da shi da tunanin alkawarin da ya mata, ya kasa ta inda zai biyo.
Mm. Mm. Mm.
Ita wancan kuma bata san cewa ya yi ne, ya yi alkawari wa matarsa.
Ya yi alƙawari. Mm.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, ga lokaci ya abin nan, amma ga tambayar Ummu Muallim da ta yi, wacce ta ce kusan shekarar su 9 yanzu da aure, to amma kuma soyayya ta ɗan fara samun sanewa haka, sai ake ta samun matsaloli yau daban na gobe daban, take neman shawara.
Amin. Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda na yi tambaya cewa shin auren soyayya suka yi, kamar yadda muka yi shimfiɗa cewa duk abin da mutum zai yi shine aka gina neman aure a kansa.
Mm. Na'am.
Shi yasa annabin Allah a ƙarshe ke tazawwajul wadudal waluda, ku auri, wanda ya zo a sunan na Abi Dawud hadisin Thauban, ku auri wacce kuke so kuma mai haihuwa.
Mm. Mm. Mm.
So yana cikin ginshikin abin da zai sa wato aure ya ci gaba da wanzuwa. Sa'an nan mace ya kamata ta kyakkyawan karantar mijinta,
Mm.
ta san shi sani farin sani, abin da yake so da abin da ke ɓata masa, wato abin da baya so, ta inda za ta yi ƙoƙarin ta ƙure shi a ta inda duk abin da yake so takan yi, abin da baya so takan yi ƙoƙari ta nesace shi. To wannan yana ɗaya cikin ginshikin da zai sa da wahala namiji ya fito har ya walakanta ta. Misali a wajen tsafta, wajen girki, wajen kwalliya, duk waɗannan sanadarai ne da watakila da su ne wata ta waje take yaƙansa.
Mm.
To tun da watakila kuma akwai abin da kamar yadda muka faɗa a lokacin da ya aure ki ya gani ya sa yake son ki, ki ƙoƙarin ki san wannan abin saboda ki haɓaka shi.
Mm. Mm.
Shi kuma namiji ya ji tsoron Allah, ce wannan baiwar Allah da ya auro ta da so amana ce a hannunsa,
Mm.
kar ya da wulaƙanta ta, shi kanta zai ɗora ta, saboda tarbiyya da ɗora ta yana hannunsa.
Mm.
Matukar wato a za ta ɗoru cewa ya yi abubuwan da zai iya kafa abin nan dalilai da zai nuna cewa ita ne ta karye abin da baya so, cewa ya yi ƙoƙarin ya ɗora ta akan abubuwan da shi yake so, wanda waɗannan abubuwa idan ta yi riko da su, su za su sa auren su ya ci gaba da wanzuwa.
Na'am.
Ita kuma ta yi ƙoƙari ta san wannan, wato jin mijinta da idonsa da wato abin nan hancinsa, wato ƙanshi da yake so, da kuma irin abin da yake son ɗanɗanonsa, abin da yake son ya ci, in dai za ta iya waffarawa ta inda ita da kanta, wato akwai nau'i na girke-girken da in ya shigo Zai manta a duniya akwai inda yake son ya ci abinci sama da gidansa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya.
Duk inda ya tafi a duniya, duk wani abincin da aka kawo masa, dole sai ya tuna da gidansa.
Mm. Mm.
Ko yaya zai iya nemowa, in ma abin da shi ya gaza ma.
Mm.
To ina ji akwai wani labari ko Aminu Daura ne ke ba da shi, wata wadda take hatta ita kanta takan yi abin da za ta yi wa mijinta girki ta ƙara da nata, wanda ya kai ga a wani lokaci yakan bata ma har sama da abin da da ita take yi da kanta, saboda yadda yake gamsuwa da girkin inda ya je duka, ba abin da yake tunani illa me abin da zai ci a gidansa.
Mm. Na'am. Mm. Na gida. Mm.
Haka tsafta ta zama tana da tsafta ta inda da ya shigo zai ji ko ina ƙanshi, ko ina zai gan shi a tsaftace.
Mm.
Da shi ma ɗabi'a ne, ita kanta za ta iya canza shi.
Mm.
Da ya sa kaya ɗaya biyu ta ce a'a, wannan kayan ya isa haka, a wanke shi, a goge shi, a fesa masa turare.
Mm. Mm.
Ya zama dai waɗansu abubuwan da ita ta karanta, to watakila za su sassauta, ta yi ƙoƙarin gane menene ya haifar da wannan canjin.
Na'am.
To wannan shine za ta iya magance duk abin da za a gaya mata.
Mm.
Ba zai yiwu ba kai tsaye ta karɓo shawara daga 'yar uwarta ko iyayenta kai tsaye, ya za ta yi, mijinta yana mata kaza, a ke ma ki masa.
Mm. Na'am.
Ke ki ƙoƙari ki san cewa a ƙarƙashinsa kike, ki fahimci menene asalin musabbabin wannan abin da ya faru na wannan canjin da ya yi mani.
Mm. Mm. Na'am.
To in kika gano musabbabin, sai ki kuma ɗauko ya za ki magance shi.
Mm.
Saboda shi namiji wallahi mace takan iya juya shi, kamar yadda na faɗa wannan maganar da Sheikh Ja'far ya faɗa haka yake.
Na'am.
Mace tana da kwarjini, duk yadda take namiji yana jin shayinta.
Mm.
Saboda haka in ta yi amfani da wannan irin baiwa da Allah ya mata, za ta iya shawo kansa.
Na'am.
Sai dai in abin ya faskara, to za ta iya neman yadda aka hau su shigo ciki wajen shi kuma ya ji tsoron Allah wajen faɗa wa matarsa maganganun da ba su dace ba.
Mm. Mm.
Akwai maganganun da mace ba ta son su.
Gaskiya ne.
Baki iya kaza ba, ke kaza ce. Ko ya fifita wata a kanta, ya faɗi falalan wata a kanta misali, ko ƴar uwarta.
Mm.
Wannan duk yadda take ji dole ta ji cewa ba ta jin daɗinsa. Saboda haka insha Allah ta'ala in za ta bi wannan, bi idnillahi ta'ala matsalar za a iya samun waraka a ciki bi idnillahi ta'ala.
Mm. To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Duba da yanayin lokaci malam, a nan za mu tsaya.
Na'am.
Da fatan masu kallo za ku ci gaba da bibiyar shirin Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.